Kewa yake faɗakarwa a Kano su muke kamawa. Shiri na Ido Ba Mudu Ba, babban shiri mai wayarwa, zamantakewa yake faɗakarwa a Kano su muke kamawa. Bismil ilahi gwanin sarki Allah, da kai nake ta farawa, ka taimaka mini ya Allah, wasu baituka in yi rerawa, ka tallaba min ina ɗauko in kai da sai.
Ido ba mudu ba, amma fa ya san kima.
Mai wayarwa, zamantakewa yake faɗakarwa a Kano su muke kamawa. Allah ka ƙara salatinka ga wanda shi ka baiwa duk kyauta, Habibullah ya Aminullah, fiyayye gwani gurin tsafta, shi ne ya miyo asuwaki.
Assalamu alaikum mai sauraron wannan gida mai albarka a cikin shirinmu na Ido Ba Mudu Ba, amma fa ya san kima. Shiri ne da yake zaburar da al'umma maza da mata, ma'aurata da kuma musamman samari da 'yan mata akan irin abubuwan da za su yi la'akari da shi wajen inganta zamantakewarsu, musamman tun daga neman aure, haife-haife, tarbiyya da dai sauransu. Burin wannan shirin ne ya tabbatar da ganin cewa ma'aurata sun fahimci juna domin zaman aure mai ɗaurewa da ganin an karkaɗe yawan mace-macen aure a cikin al'umma. Kamar yadda muka saba a wannan gida mai albarka, muna tare da babban malami, Malam Lawan Adam Giginyu. Malam, barka da shigowa.
Hajiya da sauran masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, Hajiya Aishatu Aminu Ahali, barka da shigowa.
Barka ka dai, anti.
To, da fatan an shigo lafiya?
Lafiya kalau.
Masha Allah. Kafin mu shiga cikin wannan shirin gadan-gadan, bari mu sanar da wannan rasuwa da aka yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Alhaji Bala Ibrahim, wanda aka fi sani da Bala DPO, rasuwa. Ya rasu ya bar 'ya'ya 12. Daga cikin 'ya'yan akwai Umar Bala Ibrahim, darekta na ma'aikatar ruwa ta jihar Kano. Za a yi jana'izarsa a daidai wannan lokaci a unguwarsu da ke Dala. Allah i gafarta masa, Allah i sada shi da manzon tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sanarwa daga Hajiya Aisha Aminu Ahali. Malam, to, Amin malam, amin malam, amin malam, amin malam.
Allah ya ji kansa. Allahumma ghafirhu warhamhu.
Amin.
Wa'fu anhu warhamna ba'dahu.
Amin malam.
Allahumma ghsilhu bil ma'i was salji wal barad. Allahumma naqqihi min al khataaya kama yanqa ath-thawb al abyad min ad-danas. Allahumma ba'id bainahu wa bain khataaya kama ba'adta bain al mashriq wal maghrib. Allahumma ghafirhu fa innaka ghafurur rahim. Allahumma arhamhu fa innaka rahmanur rahim. Allahumma fa'fu anhu fa innaka ghafurur rahim. اللهم إلى رفيق الأعلى مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم وسع مدخله، اللهم نور قبره، اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم أدخله الجنة برحمتك أرحم الراحمين. اللهم أجره من النار، اللهم أجره من النار، اللهم أجره من النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، والتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Amin malam, Allah ya amsa, Allah ya amsa malam, muna godiya, Allah saka, amin malam, Allah ya kyauta namu zuwa.
Amin, amin.
To, da fatan masu sauraron mu ana tare da wannan gida mai albarka. Malam, muna cikin dai littafin nan Kundi na Masoya.
Kundi ke. Insha Allah. Muna nan kuma a shafi na 94 zuwa da 5.
Masha Allah.
Insha Allah.
Inda
Ai haja, ai ran ai wancan mun taba Mata.
mata ba? Mun taba mata.
Gwanaye.
Ya gwanayen soyayya. Malam, yau ya kamata mu karkata mu je mu dan tabo kan mazan.
Kan maza. Insha Allah.
Su ma su san cewa fa akwai gwanayen a cikin.
Akwai gwanayen
Ko da ke da akwai.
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 A'a da a'a da ai a'a ta faɗi dai magana.
Sai na kuma sai na ga kuma
Sai dai kwana sama sai tsuntsu.
Akwai gaskiya.
Masha Allah.
Sai dai ba irin sun ba su da Su na musamman ne.
Ba su da yawa. Bari in miki haka dan cikwai in ji yara.
Na musamman ne wa'annan.
Na musamman. To Allah ya sa mu dace.
Ai akwai gwanaye da yawa.
Allahu akbar.
Suna nan burjik.
Akwai irin su malam.
Hawa hawa ne. A mu ai mu malamai ne.
To Allah ya sa mu dace.
Hawa hawa ne wayewar.
Masha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin malam.
Ita gwaninta dai fice ne. Ko a Qur'ani in kaji an ce wannan gwanin Qur'ani ne, to ana gaya ma yana karanta Qur'ani ba tare da wani shakku ko tararrabi.
Kamar yana salo-salo.
Ba yau ko ina kawai in ya yanko Qur'ani zai tafi. Ba buƙatar Yauwa kankace ka ta da shi da wuya, ba wai baya faɗuwa ba, amma dai kankata da shi da wuya.
Ƙwararre ne.
Kuma karatu shi a wajensa tamkar magana ne, shine gwani.
Sai ka tuno min malam, wani malamin mu haka yake.
Eh.
Sai ka ga har wasa yake da duk maganar da zai yi, to yanzu nan zai kafa maka hujja.
Shine magana. Ai haka suke, suka suke in suna karatun Qur'ani kaji kamar ruwa yana zuba.
To a aure ma malam, wato akwai wajen soyayya.
Akwai gwanaye Sosai sosai.
Faɗan su ma in za su yi sai kaga akwai
Komai yau at
In aka yi laifi tsawatarwa za su yi, amma sai kaga akwai Inda wani sai abin ya burge shi.
To amma dai ciki ma akwai soyayya ko? Eh, haka yake. Haka jikin wannan ya tuna min wani gwanin da na sani a cikin satin da mun haɗu da shi.
A'a, masha Allah.
To yana yayi yawa matarsa waya cewar a kawo masa wani saƙo. To ko cewa ta babu yara a gidan? To sai na je wata magana daga baya na yi mamaki, sai ci haba budurwata. Kuma ke budurwata kuma sai dan ba kuwa ke ba za ki
Ke ba za ki iya zuwa ba?
Yawwa.
Sai na yi mamaki wace ce budurwar.
Allahu akbar.
Can da ta zo sai na ga matar shi ce.
Allahu akbar.
Sai na yi dariya.
Kaga gwanin soyayya.
Kaga iya taku, Ya iya taku.
Shi kuma ya iya taku malam. Alhamdulillah.
Ba budurwa
Kaga malam sai ya faranta mata rai, ya sa ta mata ci gaba da riƙe kambunta.
Sosai ta zuba hijabi ta fito ta kawo.
Allahu akbar.
Ce ita ce, ya ce to wace ce budurwar ta amma
In ba ke ba.
Kaga yanzu ko me take wannan kalmar ta isa ta aji.
Allahu akbar.
Wato malam da na ce ko laifi akai. Allah ya ji kan maza.
Allahu akbar.
Allah ya ji kan mai gida.
Ba dan sun mutu ba.
Mai gidan mu ai shi wannan ya Wato idan aka yi mai ba daidai ba.
Allahu akbar.
Eh, mai gidan.
Sai ya kalla ya ce Allah ya yafe miki mama. Gani to kada ku je dai ku yi kaza.
Allahu akbar.
To sai a hankali ana girma sai ka kalli wannan fa ƙauna ce.
Ƙauna ce.
Laifi sai watakila ya ji ba daɗi. Amma maimakon zai faɗa. To kuma in Allah yadda ba za ka ga an ƙara ba.
Allahu akbar.
Wallahi sai ka ji ya ce Allah ya yafe miki.
Allahu akbar.
Kuna gani mamanku ta yi kaza ko? To Allah ya yafe mata.
Allah.
Allah mun tuba.
Allahu akbar.
Wallahi mana haka zai ce Allah mun tuba.
Maza.
Allahu akbar.
Allah.
Allahu akbar.
Kai tsaye ba zai ce me isa kika yi kaza ba ko karki kaza.
Bayan Allah.
Ko kuma ya mata faɗa a gaban yara.
Ina.
Zai yi gyaran dai a gaban ku dan Wani lokacin ma zai ce to Allah mun tuba, kar ku ga tayi, Allah ya yafe miki, karki kaza,
Allahu akbar. Dan kuma ku koya.
Allah.
kar ku ce za ku yi.
Allahu akbar.
Ba lalle ne namiji ya yadda kaza ba. Misali ko dan ƙaramin abu ko kawo abu ko wani abu.
Allah ya sa mu dace.
To shi yasa zaka ga gyaran ma to akwai na masoya.
Dama ai Akwai na gwanaye.
Kuma malam kamar yadda ka faɗa akwai gwanayen tun tala-tala.
Habba, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Ai akwai su ba irin na yanzu ba.
Allah ya kiyaye.
Irin aka ce fur.
Sai kaga abubuwa sun wargaje.
Shi yasa nace malam yanzu ƙaryar so ake ba wani soyayya da ake yi.
Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dama ai shi sa suke ganin ai masoyan sun tafi.
Sun tafi gaskiya sai yan kaɗan.
Ai sacrifice.
Malam akwai burbushin su.
Shi ne ce ne sauran
Akwai sauran.
Ai dan burbushi ne.
gyarawa. Akwai gaskiya.
Ai kin san shi in aka koma burbushi ai abu ya kare.
Abu ya ƙare. Allahu akbar.
Shi yasa idan mace wai tana zama yi min kaza yi min kaza sai in ce anya kina son sa. Wallahi ina son sa, in ce gaskiya ba kya so.
Ba kya so.
Saboda malam Hausawa sun ce so hana ganin laifi.
Haka ne, haka ne.
Ai in son ya kai so ba kowane laifi ake gani.
Gaskiya ni ma na yadda malam.
Ba kowane shi kansa laifin koma yake ado.
Allahu akbar.
Gajiyawar da raunin koma suke ado.
Gaskiya ne malam.
Ado wata mace take da su kawai ta mai da shi abin ado saboda tsabar su.
Allahu akbar.
Haka shi ma in son ya kai su kuskure da laifuffuka har laifin ma wani lokaci sai mai da shi ado.
Sai zan ma ya burge malam.
Yi mana, yi mana.
Ka ga abin laifi aka wanda ya kamata a faɗa amma an mai da shi abin dariya.
Allahu akbar. To ina gwanayen soyayyan ne maza yau
Gaskiyar magana.
Allah ya sa mu dace.
su buɗe kunnuwa malam.
Kuma malam ya fi a mazan rashin wannan gaza yawanci zaka je ko da ke ina faɗa mata sai an tara laifuka 10 sai in je ni ban ma san ashe da dan namiji yawa mace kaza wai laifi ne.
Wato ai a nan To
In ce au ai ni ban ma san laifi ni in ane mun ma.
Allahu
To ni ban ma san malam wai abin da za a kai ƙara a ƙorafi ba ne.
Subhanallah. Ke a wajen ki ma wannan ba matsala amma wata tana kallon shi.
Ni wallahi ban kalli Matsalar da za a zo mace ta kumfar baki tana gaya miki anti, sai ki ga wato ina matsalar
Ina matsalar take.
Ai wayewa kenan.
Ni sai in kalli
Dan an haɗu da gwanaye ne.
Ba sai in ce an haɗu da gwanaye wayayyu.
Kawai.
Wa'anda suka riƙa kambunsu.
Suka fahimci rayuwar.
Fahimci rayuwa.
Wato malam, wani lokacin sai dai kawai ka ba da lokacin kai ta ji, kai ta ji dan dai mace ta amayar, amma duk abin da ta faɗa wallahi
Sai ka ga bai kai ɗaga kara ba.
Ya kawo ba.
Sai Kamar auren kiyayya aka.
Ya ɗaga kara. Shine.
Allahu akbar.
To ai saboda na ɗaya ba a san soyayya ba.
Haka ne malam.
Kuma ba a ƙware a cikin.
Allahu akbar.
Kuma ba a san ma me dan da tana da tasiri. To wani abin ba sai an ce mutum ga yadda zai da kansa zai ce ai soyayya ta fi ƙarfin haka.
Allahu akbar.
Allah ya samu dace.
Amin malam.
Yau za mu dubi wasu gaɓoɓi wanda su suke nuna namiji shi ma gwani.
Amin. Gwani ne a iya soyayya.
Haka.
Bari mu gani ko za mu sa za mu sa
Malam, Bari mu gani ko wataƙila mun fi mazan ma.
A'a, a dama ai ita soyayya ta mata ce.
Ai yauwa to.
Ai su maza
Ai gara da malam ka faɗi haka dan su ji.
Wai dai ko za mu sa ta a ciki ne?
Ai soyayya. Ai soyayya.
Idan aka faɗa sai mu ga za mu sa su a ciki.
Ai
Ko kuma sai sun koma makaranta.
asalin soyayya da jagorancin soyayya ma ai mace ce.
Allahu akbar.
Ai namiji dan rakiya ne. In dai a nan ne, ai an fi shi.
Allahu akbar.
Sunanta ma ai mace ce.
Yawwa. Ita kanta soyayyar ma sunanta mace.
mace ce.
Kin ji fa Kin ji wata falsafa.
Ƙauna ma mace ce.
Ai shine ai ƙauna.
Ah, kin ji wata falsafa mai kyau.
Masha Amin malam.
Allah ya sa mu dace. Abu na farko da yake nuna namiji gwani ne a soyayya, ana gane ne kawai daga wayewarsa.
Watan wayewarsa.
Yawwa. In ya zama waye ya san ya kamata kawai, to a soyayya ma haka zai.
Masha Allah.
Wadda ta kamata zai yi.
Yes. Ai shine.
Ba zai wuce gona da iri.
Na ɗaya kuma zai yi abin da zai ba da fa'ida.
Zai yi a tsari.
A tsare, a hikimance, a wannan shine wayewa. Shi kawai in dai namiji ya zama wayayi, to zaki ga ya iya, zaki ga zai gwada soyayya sosai. Yauwa, zai tasiri ga wacce yake tare da ita.
Masha Allah.
Ta hanyar za ta gane wayewarsa ta cikin maganganunsa da mu'amalar shi da hulɗar da za su yi da koma menene.
Wai malam,
Masha Allah.
Za ta ga wayewa.
Wai mecece wayewa ne? Mutane da yawa wani lokacin suna kiran kansu wayayyu, amma su ba su san mecece ma wayewar ba.
Ita wayewa wasu
Ma anti gara malam ya mana fashin baki
Ai, shi ne.
Ai gwari-gwari ko?
masu sauraro
Su ji sosai, su buɗe kunnuwa.
Ita wayewa wata aba ce wacce ake gane mai ita daga komai nasa, domin tana cikin komai.
Allahu akbar.
Amma ƙololuwan ma'anarta kamar da muke faɗi shine sanin ya kamata.
A ta abu a cikin da ya dace.
Yin Yawwa, yin abu a gurbinsa. Wato me ake cewa, ka yi abin da ya dace a lokacin
Shine.
Da ya dace.
Wayewa ita ce yin abin da ya dace
A lokacin da ya dace.
Kenan.
Kuma tana shiga komai.
Malam shi ne wayewa.
Yau, komai tana shiga.
Yawwa.
Masha Allah.
Ka yi abin da ya dace
A lokacin da ya dace. Masha Allah.
Shikenan wayewa ke. Allah ya samu dace.
Amin malam.
Allah ya sa masu saurare kun fahimci wayewa.
Domin duk abin da aka yi shi bai dace ba, ba aikin wayo ba ne. Idan aka yi wani abin da ya dace ba a lokacin da ya dace ba, shi ma ba aikin wayo ba ne. Yawwa. Allah ya samu dace. Wannan ita ce ma'ana.
Amin.
Allah ya saka da alheri malam.
To duk inda, yawa, duk inda namiji ya kai kika gan shi da wayewa, wasu kawai abin da suka ɗauka wayewa shine rawa kai da azarbaɓi Da giringiɗishi da tsageranci da fitsara.
Da rashin kunya.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Yawwa, da ja'irci da fajirci, su wanda suka ɗauka shi ne wannan ko duk ba sa cikin wayewa.
Ba sa cikin wayewa.
Wasu kuma sun ɗauka karatu ne wayewa, ba shi bane. Za ka iya samun professor a jami'a amma ba shi da
Ba shi da wayewa. Haka ne malam.
Babban malami na addini amma bai da wayewa.
Bai da wayewa.
Za ka samu babban attajiri bai da wayewa.
Haka yake malam.
Komai ana iya samu. Ita wayewa-
Amma ka samu budurwa ko magidanci a ƙauye malam, idan wayayye ne.
Sai ka gan su a Wallahi sai ka gan shi a waye.
Allahu akbar.
Ai wasu da ita ake haihu su.
Masha Allah.
Akwai the born wayayyu da haka Allah ya haife su a waye.
Malam, ka tuna Wata ƙawata a makaranta wai sai ake ce mata fuskar lokal zuciyar waye.
Akwai waɗanda kuma tarbiyya. Subhanallah.
Idan ka ganta Yawwa malam, amma
A fuska local.
Local ce.
ka mu'amalance ta komai nata sai ake gaya mata haka.
A waye.
Yawwa. To kaga baiwa, to wai waye wacce baiwar ta ce.
Ban sani ba ma ko tana Eh, aka ce fuskar lokal zuciyar waye, ba yadda za a ka kalle ta kai mata kallon waye.
Allahu akbar.
An kai mu'amala da ce kai respected.
Shiru shiru, amma kana mu'amala da ita ko a maganar ta in za ta yi, sai kaga
sai ta tasiri.
Masha Allah.
To wayewa ita ce farko.
Masha Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Yawwa. Abu na biyu da manazarta suke kallo a matsayin ma'auni na gwaninta soyayya, gwani zama gwani namiji, shine ya zama yana da hikima.
Hikima.
Yawwa. Yawwa.
Ɗinkin kwalaba.
Yawwa, menene?
Hikima ɗinkin kwalaba.
Shikenan.
Ko ba haka Hausa suka ce ba?
Haka Hausa suke ce, ai su ne mata kirari da yawa. Allah ma cewa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katira. Duk wanda Allah ya bashi hikima, an bashi alkhairi mai yawa. To yana daga cikin abin da ke nuna mutum gwani ne ya zama yana da hikima a cikin yin abu. Ita hikima ba wani abu ne kawai, yin abu bisa tsari.
Bisa tsari.
Shine hikima. In dai zaka ɗora abu ya tafi a bisa tsari, to shikenan an sa hikima.
Kana da hikima,
Yawwa.
To Allah ka sa muna cikin masu hikima.
Shine ma aka samu sallallahu alaihi Daga cikin ko maganganun Larabawa ne suke cewa inna min ash-shi'ri la hikma wa inna min al-kalami la sihra.
wasallam. Masha Allah.
Lallai a cikin waƙe akwai hikima.
Masha Allah.
A cikin waƙa akwai hikima.
Akwai hikima.
A cikin zance kuma akwai sihiri.
Akwai sihiri.
Akwai sihirin zance. Akwai sihirin zance.
Masha Allah.
Akwai hikimar waƙe.
Masha Allah.
To ita hikima shine daman kamar yadda muka faɗa, gudanar da abu bisa tsari.
Masha Allah.
Shikenan.
Masha Allah.
Idan tsari ya shiga cikin abu, hikima ta shiga. Duk abin da ba a sa masa tsari ba, to an cire masa hikima.
To ba hikima.
Babu hikima kenan, malam.
Ai ba zai tafi yadda ake so kuma sai ya rushe.
Ba zai ai ba zai ba Yes. To ai shi sa shi gwanin soyayya namiji zaki ga takunsa cikin hikima yake.
Allahu akbar.
Soyayyar ma cikin hikima ake.
Masha Allah, malam.
Baya
Ba ina maganar soyayya ma cikin hikima ake yi. Mu'amalar soyayyar cikin hikima ake yi. Neman auren duk cikin hikima zaki ga abubuwa suna tafiya.
Masha Allah.
Allah ya samu dace.
Amin malam. Amin malam.
Cikin wani gishiri na gwanin soyayya namiji akwai iya zance, fasaha zance. Zaka iya samu suna da fasaha ta magana.
Masha Allah.
Bi ma'ana ba kawai inna rududu suke magana ba. Duk maganar da za su yi da ma'ana, kuma tana da manufa, kuma tana da saƙo. Shi fasihin mutum shine wanda furicinsa idan aka bibiye shi, to za a ga yana tattare da wani abu da ya kamata a lura da shi. Shine fasihi.
Masha Allah.
Inda mutum mai fasaha zance ne, to za ki ga a cikin zancensa akwai abin da ya kamata a yi lura da shi.
Masha Allah. Masha Allah.
To fasahar zance ba a je a yi kwaɗan magana ba, ko a faɗa abin da daga baya ana a zo ana da na sanin da aka faɗa.
Allahu akbar.
Ko kuma duk abin da ya fito bakin mutum kawai ya kwaɓa.
Ya kwaɓa.
Ko yanzu mutane, malam, ba sa kula da wannan fasahar magana.
Na zance. Kai to ai
Wani in ana zance da shi sai a ji kamar a saka kuka.
Ai saboda barbabiya ko.
Kaga mutum ya kai mutum, malam, amma idan ya kwaɓa magana, wallahi sai ka kulla kanka.
Wallahi, amma buɗe baki. Kai, kai. Ai shi sa Laraba suke cewa al-insanu makhbu'un tata lisanihi. Suka ce dan adam binne yake ƙarƙashin harshensa.
Gaskiya.
Allah.
In kana son ka san mutum, ba shi ya magana.
Ya hayya.
In yi magana sai ai masa farashi.
Gaskiya.
Allah.
Amma duk wanda bai buɗe baki ba, in kai ma farashi zaka iya kuskure.
Haka ne, malam.
Yawa, amma in dai yayi magana Yawa.
Da yawa mutane kan rushewa saboda abin da ya saka.
Kai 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 kai, ai daman shi mutum in ya zo kawai jira ya magana tukuna. In ya fara magana to sai ka aje shi a mahallinsa. Yawa, in ba haka ba sai kai kuskuren ajiya.
Allahu akbar.
Sai ka kai shi mahallin da ba nashi ba.
Haka ne, malam.
Yasa ake cewa daga cikin dabarun daraja kai kuma in ka kada ka tafi kana zuwa guri kai ta sakin zance ko malam.
Ina ai sai ka karanta wurin.
Sai ka kai ma ai ta ƙoƙarin ya za a karance ka.
Kai baka gama karanta gurin ba.
Yawa, Yawa, ana karanta ka kana karanta su.
Sai ka ba ta assignment.
Haka ne, malam.
Shi sa ai shi mutum kamar fararen makirai in suka zo wuri, ai sai sun gama nazari, sannan su ga to ya za a yi su saje da wurin.
Allahu akbar.
Yawa, in wajen hira ne a yi hira.
An zo gurin ko
Yawa, in an zo wajen barkwanci.
An zo gurin. An zo gurin.
In wajen barkwanci ne a yi barkwanci.
Allahu akbar.
In ya samu waɗanda irin masu magana na ne kamar da wahayi ya serious ya fuskar su da ɗaure shi ma ya ɗaure fuska.
Shikenan.
Sai a tafi daidai.
Haka ne.
Amma dai fasahar zance ma'auni ce, duk mai ita zaka ga ya iya gwani ne a soyayya. Irin su ne suke narka mace da zance.
Haka.
Kuma ko ba a san su suna yin yanda suke su shiga
rai. To ai yanzu ne ai zaki iya raina su kamar waccan da aka ce fuskar local. Suna iya, amma kuma Zuciyar waye.
Amma zuciya waye.
Ai wanda yake wayen soyayya, waye gwani a soyayya, zai iya tahowa a raina shi.
Allahu akbar.
Amma in kika saurare shi to kuma zaki dawo ki An gama.
Magana ta ƙare.
An gama.
An gama.
Allah ya sa mu dace.
In da kin masa farashin azurfa to
An ce Allah ya ji kansa ma ya mutu. Ake ta magana wata yarinya, ya ce wallahi zai ce yana son ta kuma sai ta so shi.
Subhanallah.
Aka ce ana Aka ce ai ba sa fita yarinyar sai za a kai su makaranta da babansu.
Ta yaya?
Idan kuma unguwa ne da iyayenta, ya ce wahalar a ce in ya gaida uwar ba ta ansa ba, amma in dai ta ansa magana ya kare. Allah ya masa rahama, kuma haka aka yi.
Allahu akbar.
Kuma daga ƙarshe ta zama ita ce matarsa.
Allah.
Allahu akbar.
To ni ma na san wani lokacin da muna matasa wanda yake da wannan baiwar. Wato wata yarinya ce ta shahara akan cewa tun a shekarun baya fa wai ba wanda zai zo wajen ta sai mai mota.
Malam, tun lokacin Tun lokacin da ma ba a san amfanin motan ba sosai.
Tun a shekarun mu, shekara shekara 25 zuwa 30, amma ita sai mai mota. Ta yi agar a baiwa da Allah ya mata na kyau da wannan. Amma shi saboda tsabar gwanin ne ya ce zan tafi a ƙasa a silifas ne da silifas, kuma zan fito da ita. Kuma zan yi hira da ita.
Allahu akbar.
Kuma za ta ce gobe tana jira na. Kuma sai da yi.
Malam.
Saboda gwanintar, ai gwaninta, ai wayewa kenan. Ai da ya je a tsagera ya je. Ba wai za a yi lallaba ta ba. Tana nuna isa ya je aika ya ce a ce ta fito. Ce a je a zuba a me ya zo, ce a ƙasa. Ce ta ce ba za ta fito ba. Sai ce a je a gaya mata bata isa ba.
Na gode.
Kawai bata isa ba sai ta fito.
Ba ka bai shi ya zo ya fito da ita.
Yawwa, ba ma ta isa ba kawai sai ai wannan maganar shi ya karya mata zuciya, wane ne wannan
Da zai ce mata bata isa ba.
Shi wane ne wannan, me ya taka kuma ba a mota yake ba, kuma ya zo ya ce min ban isa ba, kuma na ce ba zan fito ba, ce kawai sai ta zuciya ta takare ta leko leko wannan da ta gan shi tana kallon sai na kallon ta. Ta ƙi magana, ya ƙi
Allahu akbar. Ya ƙi magana. Kowa ya shiru. Waye ga zuru.
Yana jiran sai ta.
Ai saboda wayewar dole sai ta ce wa assalamu alaikum, kai ne ka aika a kira wani? Ya ce daga nan zaki mun magana? Ya kyansa daga nan can kina dafa da ƙofar gidan.
Ƙarfin hali.
Barawo da sallama.
To da haka da ya taƙaice sai da ta zo gabansa.
Masha Allah.
Ya ce ke ce wancan da ake magana? Ke ce wacce ake ta faɗi a garin nan kaza kaza? Sai ya ce to suna nawa ne?
To.
Yana faɗi ya ce kin san sunan ko yau kika taɓa jinsa? Sai ta shiru. Kin san wannan sunan da na kawai ni ban taɓa jinsa ba. Ya ce a garin nan kike kuwa?
Masha Allah.
Ke ƴan garin nan ne?
Ya karya labarin.
Ya karya.
Ya karya ta. Kai goma su ciki sai da ya karya alƙadarin ta gaba. To in mutum an ce gwani ne, ƙyale shi.
Kyale shi ƙwarai.
Ne.
Ai malam ni ma na sallama.
Habba.
Gwanayen soyayya.
To bayan fasaha zance zaka tarar da su suna da siddabar na jan hankali. Gwanayen soyayya. Shine gwanin soyayya, shine wanda ya ce in ya ce kai wancan ina son ta, zai ce kuma za ta so ni kowace. Kamar yadda gwanin soyayya din ta ce wancan ni yayi mun kuma sai ya so ni. Kuma sai ya so ta din.
Allahu akbar.
To haka suke, suna da siddabaru na iya jan hankali da abubuwan da ba a zata ba. Haka kamar wannan da ya je ai duk tana ta tabbatar wanda bai isa ba bai isa yi wannan maganganun ba.
To yanzu gashi ya zo a ba isasshen ba.
Yawo, kuma
kuma yi mata abin isar kuma ya isa.
Ya isa.
Kuma abin da take ji da shi sai da ta gaishe shi ta rusuna. Duk abin da zai ballata sai da ya ballata saboda hikimomi da To shine, to suna da iya jan hankali, sun iya faɗin saƙon da zai tasiri a zuciyar mace, sun iya duk abu daidai zai zama na farantawa sun sani.
gaskiya.
Yana da cikin baiwarsu. Allah ya sa mu dace.
Kuma yawancin zaki ga suna da baiwa ta haka Allah ya su, koda ba su yi karatun halayya da ɗabi'a ba, zaki ga suna iya karanta ɗan adam.
Amin malam.
Ranta yana ɓace, a'a,
Masha Allah.
Suna iya gane.
tana jin farin ciki ne ko a'a nishaɗi take.
Yau kuma tana zuwa ma zai ce wannan ta kaza ya kamata a bullo mata in ana sa a yi nasara.
Masha Allah.
Domin aka bulle ta wani wurin ba za a yi Yana kallon ta ya nazarin ta zai ce wannan ga ya kamata a bullo mata in ana son a yi nasara.
Ba za a yi nasara ba.
To yawancin suna da wannan. Yana da cikin abin da yake daɗa fito da gwaninta su shine fahimtar ɗabi'a da halayya wanda Allah ya musu na asali, wasu kuma karanta su kai.
Masha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin malam.
Sai kwarjini.
Amin malam.
Suna lissawa kansu rigar kwarjini saboda ita da namiji da mace, mace tana son mutumin da yake burge ta kuma tana shayinsa. Tana son wanda take shayi. Ta fi girmama mutumin da take shayi akan wanda
Akan wanda ba ta shayi kenan malam.
Mana.
Haka ne gaskiya malam.
To sai ce yes, to gasgata musu sani.
Haka yake. Dan duk lokacin da mace ba ta shayinka ko ba ta ɗarɗari, yana daga cikin adon so ma wata ran ki yi laifi ki ringa karfaye.
ina.
Karɓi karɓi.
Kina ɗar kamar ƙara
Kina ɗarɗar.
Ai alamar ya shiga.
Alamar yawa.
Yayi tasiri.
Kin sa sha ajihu malam ya saki a jaka.
Haka ne.
To wannan alama ce ta wannan.
Masha Allah.
Abu na ƙarshe kawai mu tattare saboda na san masu saurare suna shirye su ba da sharhi.
Masha Allah.
Shine zaki tarar da shi yana da cikar hankali da nutsuwa.
Watan cikar hankali.
Da nutsuwa. Shine cikamaki na gwanin soyayya. Duk inda yake zaki ga mai hankali, shi ko mai hankali hangen nesa ne.
Ni mala hanna ba wani wallahi sarautar ma. Hanna ba da sarautar.
Ko?
Masha Allah.
Mai hankali yana da hangen nesa.
Ga hangen nesa, ga natsuwa.
Yawwa.
An sai mun je bikin naɗi.
Ga nutsuwa.
Masha Allah.
Yawwa. To kin ji har an ba da sarauta.
An ci sai mun je bikin naɗi.
Za mu je ni ce ma zan yi naɗi.
Insha Allah. To Allah ya sa mu dace.
Amin dan girman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Duk namijin da yake da waɗannan ko yake da wasu daga ciki ko ya haɗa duka, to dole gwani ne a soyayya.
A soyayya.
Shi yasa yanzu mala da ƙyar ake samun gwanayen nan 'yan Musamman a mata.
Yana da wuya. Yana da wuya.
Da matan da mazan duk gabaki ɗaya.
Yana da wuya.
Akwai wuya.
An kika duba sharuɗan suna da nauyi.
Allahu akbar.
Wayewa, hikima, fasaha, zance, iya yau.
Wato malam a ce yana yana ɗan sharka shakkan yawa matarsa sai a ce ta magance.
Yi mana.
Ko yana shakka shakka yawa budurwarsa a ce anya wannan za ku zauna lafiya.
Shine kuma zaman lafiya.
To kuma gashi malam zaman lafiya ne.
Ai shine ai.
Wata rana ya ji karfa ne mata abu kaza.
Bai kamata ba fa. Ai ita ma mace in ta isa. Matar da ta isa zaka ga ai ana son ta ana shayin ta.
Haka ne malam, ƙwarai kuwa, isasshiya.
Kamar matar Fir'auna.
Malam, Allahu akbar.
Asiya.
Asiya.
Ga tsoro ga ban
Ga ban tsoro.
Insha Allah. Ta lokacin yana kashe yara ta ɗau jariri ta ce wannan ɗana ne ɗanka ne. Bai tanka ba.
Shikenan.
Duk ya matsayi na Fir'auna.
Allahu
Yana ganin shi ba shugaban duniya bane.
Shi yasa ba wata mace da za
Shi Allah ne.
Allahu akbar.
Shi Allah ne.
Ba wata mace da za ta yi kirari.
Amma ta karya ka'idar. Ta karya sharaɗin nasa. Na cewa Ya ce duk ɗan da aka haifa sai ya kashe.
Kuma aka bi.
Ta ɗau ɗan ta ce wannan ba za ka taɓa shi ba.
Allahu Ɗanka ne.
Ɗana ne, ɗanka ne, kuma a gidan nan zai rayu.
To mata, Allah ya sa kuna ji.
Allahu akbar.
Fir'auna sai shiru ya
Allahu akbar.
Kaga dukkan gara da taurin kai Babu wani wanda ya
Da taurin rai.
Babu wanda ya kai Fir'auna.
ya kama kafarsa.
Babu.
Mata da fatan dai ana saurare kuma ana amfani ana wa malam addu'a.
Allahu akbar.
Ai shi yasa mace ta ce namiji ya gagare ta kallon ta muke
Ba
Malam bata isa ba.
Wallahi kallon ta Wallahi kallon
Eh, wallahi malam bata isa ba kuma ba cikakkiyar mace ba ce.
Shi din me?
Bata san kanta ba.
Ina ta san kanta.
Shi din me?
Nan takardar ma.
Yawwa.
Wallahi.
Inda ta
Malam in ka kalli namiji sai ka ce shi ɗin me.
Haba.
Idan na yi niyyar in sarrafa shi a hannuna zai zauna. Ina juya shi ina lanƙwasa shi.
To wayan da aka bata ya je ina?
Shine.
Allah yana sani fa ya ɗau wayo ya bata. Ya hana shi.
Haka ne. Haka ne malam.
Sai shi aka bashi hankali.
Allahu akbar.
Dan ya shugabanci. Ita kuma aka bata wayo don ta sarrafa komai da kowa.
Dan ta sarrafa.
To ina ta kai shi?
Allahu akbar. Allah ya samu dace.
Da take cewa akwai matsala.
Allahu akbar.
Ba ta lala daidai ba.
Allahu akbar.
Ko ba ta takunta daidai ba, ko ba ta buga ake cewa ba ta san hanyar ba.
Ba ta yi ba.
Allahu akbar.
Ba ta kama tasha ba.
Allahu akbar.
Kamo tashar ba malam.
To Allah ya samu dace.
Da fatan ana
Ko ta bi hanyar da duhu. Bata haska ba.
Da fata ana tare da mita 89.3 Kano FM a cikin shirinmu na Ido Ba Mudu Ba.
Na'am.
Ina mazan ne gwanayen soyayya.
Da fatan ana tare da wannan gida mai albarka. Malam, kafin mu ci gaba, bari mu ɗan shakata insha Allah.
Soyayya na baki ki adana ta zama sirri na shirya auren mu ne da ke cikin buri.
Na baka ka adana ta zama sirri na shirya auren mu ne da ke cikin buri. Cikin buri.
Na yi dare buri nake gari ya waye, ina zuma zuciya tsoron ta ya jaye, yau gani ga sayibar da ba ta tawaye, da kyau da kwalliya ga tafiya cikin tsari, cikin tsari.
Na faɗa zuciyata samun ka ta huta, yau ba batun maraice hankalinka ya kwanta, hakki na so da ƙauna duk ka gabata, domin a zahiri kai ne ka samu sirri, sirri.
Zan yi zama da ke zuciya da ke ta saba, sarraba ni da ke shi zan yi wa bamba, domin a zuciyata ƙaunar ki ta yi oba, ki zo mu dan yawata mu zaga kan share, share.
Ni kwalliya domin ka na tsara, dubun maza za su zo a gaban ka sa tsara, rayuwa da kai lallai na yi dabara, tilas na rausaya domin na wuce buri, buri.
Kina bai wasare sun soki adana, an tambaye ni ki zani zayyana, ki bani na baki mi zama na amana, za ya raba mu zuci ta riƙe sirri, ta riƙe sirri.
Kai na sani kuma dole kan ka zan yi tambaye, kowa da kai ya sani kuma ba batun sharhi, sako na so yayi nisa har cikin ruhi, makiyan mu mun wasu nisa babu labari, labari.
Ayya soyayya na baki ki adana ta zama sirri na shirya, auren mu ne da ke cikin buri.
Na baka ka adana ta zama sirri na shirya, auren mu ne da kai cikin buri, cikin buri.
To, masha Allah, da fatan an shakata gwanayen soyayya da mazan da matan. An ji su.
sirrin Fagen su ko?
Eh, ai shine sun ji fagen su malam.
Allah ya sa mu dace.
Amin dan girman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. To malam, kamar yadda muka saba za mu buɗe layukanmu.
Masha Allah.
Bari mu ba su lambobin da na matan da na mazan.
Masha Allah.
Akwai 07026334428.
Na'am.
Sai na mata 07026334415.
Na'am.
15 daga ƙarshe na mata.
Na'am.
28 na maza, da fatan za a kiyaye a lalube mu. Sannan kuma inda za su turo saƙo akwai 08034512146. Bari mu ga waye. Salamu alaikum. Ayya, to wannan. To bari mu ga. Ai shine ta katse. Bari mu ga. Salamu alaikum.
Sun fara karo.
Sun fara karo tun ma ba a fara ɗauka. Salamu alaikum. To, ikon Allah, masha Allah. To, abun fa yau ba dama. Me ke faruwa ne?
In wayoyi suka yawa.
Ai shi ne. Kaga wannan ma.
Ya salam.
To da matsala yau fa.
To ki ce wasu turo sako kawai.
Eh, a turo sako, bari mu ga, bari mu fara ɗaukan sakonnin, tuni ma akwai sako, bari mu ga wannan. Assalamu alaikum, barkanku da aiki, Allah ya ƙara malam lafiya da wannan wayar mana da kai da kake yi. Allah ya saka maka da alheri. Amma ni da na gano sai na gano ni ma gwanin soyayya ne. Daga Hamisu Abdullahi.
Dan magori ke.
Eh, wasa kanka da kanka.
Ya nuna gwanin ne.
Masha Allah. Sai kuma wannan salam, barkanku da aiki a iyalan Ido Ba Mudu Ba.
Na'am.
Daga Hajara Abdullahi.
Na'am.
Lalle kam idan mace ma bata zama gwana ba malam, me za ta zama? Duk wanda ka ga bata zama gwana ba to bata san kanta ba. Amma ni kan kaina na san kaina kuma ni gwana ce a soyayya.
Mune miki jinjina.
Mune mata jinjina malam.
Ana yi miki jinjina.
Ita da kanta ta san gwana ce.
Ta san gwana ce.
Ta wani malami aka ce ya san ya sani ya san kuma kowa ma ya san ya sani.
Allahu akbar.
Shi ma ya san shi malami.
Ya sani.
Ya san kuma kowa ma ya san shi ma yau.
Masha Allah.
Masha Allah.
Wannan kuma wannan daga Hajiya Binta Malam Ibrahim ta ce Allah ya ƙara muku lafiya, barkanku da rana, barkanku da aiki. Allah ya yi jagora kuma ya sa a gama lafiya.
Amin.
Allah ya ji kan magabata.
Amin.
To muna godiya Hajiya a gidan Malam da Hajiya Aisha. To duk ana gaishe ku daga Malama Binta Malam Ibrahim.
To alhamdulillah.
To muna godiya da fatan ke ma kina cikin ƙoshin lafiya. Sai kuma wannan salam, barkanku da aiki, muna jin daɗin wannan shiri. Gaskiya yana ƙara mana ilimi ba don komai ba, domin mu laƙanci yanda za mu nuna soyayya ƙararra da yanda kuma za mu kare mutuncinmu da kimarmu, mu zama gwanayen soyayya. Daga Adama Abdullahi Rijiyan Zaki. To, masha Allah, malam.
An ci ga ƙawata 'yar uwata.
To, bismillah, muna jin ta.
Wadda dai muka yi magana.
Muna tare da ita.
Abokiyar karatu fuskar lokal. Ta ce wai sai dai kash an samu rashin sani. An samu rashin Wannan rashin dace.
fahimta.
Ki gaya wa malam cewa ni ban yi dacen samun wayayye ba.
Allah
Dan ya ki ɗaukar hannu a soyayya, kullum ina tare da ku ina tantamar ko ke ce ko ba ke ba.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Yanzu ta tabbatar Lallai ki kalubalance ta, akwai abin da ba ta yi, ai ita za ta nuna masa hannun.
Yanzu ta tabbatar ke ce. Ai shine.
Tunda ta iya, ita za ta bada
Malam, tunda tana tare da gwanar soyayya, me kuma za
a ba ta hannu ta zo ta ɗau horo.
Ta ce group ta yi magana a turo mata nan ba ta.
ta ɗau Da kyau.
Allahu akbar.
Wato malam wannan kawancen na shekara da shekara Kawai Allah ne ya hukunta a ce za ta ji.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ashe tana jin mu yanzu.
Ashe ta ce tana tare da mu ko da yaushe.
Allahu akbar.
Allah ya sa mu dace.
Malam akwai kasan waɗanda ɗin wai ba sa ɗaukar hannu. Ni ma wata ta min wannan, duk da dai ni na kalubalance ta.
Ai Kin san in aka yi rashin sa'a. Kin ga shi miskili ya ɗau hannu fa sai an yi da gaske.
Allahu akbar.
Sannan ki dahumi shi ma a ɗora shi ya ɗau saiti fa sai da gaske. Sahihi da makiri su ne suke ɗaukan layi da wuri. Saboda ya kamata ta ga a gane wane ne.
Masha Allah.
Sai a san yadda za a bullo mishi. Amma ba zai gagara ba. Kowa ne.
Haka ne.
Kowa ne.
Kuma malam ina kallon wani abu. Kowane namiji da salon abin da yake nuna soyayyarsa a kai.
Yes.
Allahu akbar.
Wani ba sai ya fito ya dinga cewa ina son ki ko ina tarairai ki ko ya nuna wasu alamun ba. A cikin wa'annan abubuwan da malam ya zayyana. Akwai abu wani ɗaya zai ɗauka shi shine gwaninta a soyayyarsa.
Shi a wurinsa ba.
Wani yadda zai kula da ke da cinki da shanki, wani sai kina larura ma za ki fahimci yana Akwai wanda sai
Gaskiya ne, gaskiya ne. a wani kuma a lokacin larura sai ki ɗauka tsaya tsane ki, amma ba kuma kinki yake.
Wani kuma ma fa sai an miki batanci, dan akwai wacce ta ce ita ba ta taɓa ganin mijinta ya nuna yana son ta sai lokacin da aka zo za a ci zarafin ta ko za a mata wulakanci.
Sannan
gida ne irin na family house din.
Sannan zai tashi yaki,
sannan zai nuna cewa ta ce duk ƴan uwansa suna jin haushinta saboda wannan, ba a isa, ita bata ma sani ba.
Allah sarki.
Ba a isa a yi wani abu wanda zai keta mutuncinta ko a faɗa aibinta ko wani abu ba.
Amma ita duk wani abu da za ta gane cewa yana son ta, a nan ne kawai ta yadda ta. To kaga shi a irin ɓangaren da yake nuna sun san kenan.
Kowa da irin
Akwai ita kuma wadda ta ce in tana so ta ga mijinta ya kula da ita, to fa sai ta yi pretending.
Allahu akbar.
Sai ta yi, kuma ga ta ba ma abociyar ciwon ba. Gaba ɗaya sai ya rikice. Na ce to ko sirrin abin ne ma ba irin mu ba ne na ciwon ko da yaushe.
Masha Allah.
Ta ce to ita kuma a lokacin take ganin kulawa, soyayya, damuwa, tashin hankali.
Ta ga ba in ya ba ta da lafiya.
To sai na fuskanci kenan mana akwai kowa da inda zai nuna.
Ai haka ne.
Wani kuma a hidimar gida.
Shi wani gida ne, wani kuma a nan ba za ki gani ba, wani a kyauta, wani kaza, wani a hira, wani kaza, iri iri. Ai mutane
wataƙila ya ɗau hannun ta wani waje
ba ta ɗauka ba. Kamata ya
ta gano. Masha Allah, masha Allah, amin, amin, amin. Sai kuma wannan saƙo fatan alheri daga Abdullahi Muhammad Abdullahi. To muna godiya Abdullahi Muhammad Abdullahi, da fatan kana tare da wannan gida mai albarka. Wannan ya ce assalamu alaikum, gaskiya mun ji daɗin wannan maudu'i, ya yi daɗi. Aha, ni ma tawa gwana ce. Sako daga Gaddafi Hotoro, gidan shanu bayan Jama'are.
Ya yadda gwana ce.
Ya yadda gwana ce malam. Masha Allah. To dai yau dai muna ta samun matsala da wayar. To kuna iya bugo mana akan 070 803451246. Tunda yau waya 08034512146. Bari mu gawa ke kan layi. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. To nan ma suna ta karabkiya malam, abin sai a hankali yau.
Ai na ga miki yau lambobi sai da ba za su.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ikon Allah. To nan ɗin ma malam sun kasa zama. Abin sai a hankali yau. To
su turo saƙonni in abin
kurin bari mu ci gaba da karanta sakonnin nan. Wani ya ce salam, barka da aiki malam. Ni gwana ce amma mai gida na gaskiya ba gwani ba ne. Duk abin da zan yi in jawo hankalin mai gida na malam, duk dai abubuwan da ka sani gwanaye na yi, duk ba wanda ka faɗa da ba na yi. Amma har yanzu na ga kaman buɗararre ne. To ka ji malam.
Ta haɗu da hutsu.
Anya ba za a ce Ba za a ce ya kafa makaranta ba saboda ni ya ringa koya wa mutane.
hutsu miskili. abun yayi yawa Musamman mazan nan ko?
Ya ringa koya wa mutane.
Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Muna tare da wa?
Kuna tare da Abdullahi.
To malam na jin ka, kana da tambaya ne?
Muna jin naku da kuke yi. Wato muna jin daɗi sosai.
To muna godiya.
Sai mu ce Allah ya ƙara basira.
Amin.
Ya ƙara fahimta da ƙwazo.
Amin.
To mun gode. Allah saka.
Allah ya sa mu dace.
Amin malam. To bari mu ga. Shi godiya ne yake yi.
Abdullahi ko?
Eh, Abdullahi. Salamu alaikum. To muna tare da wa? Malama Sadiya, sai kin ɗaga murya. To muna tare da ke, kina da tambaya ne Sadiya daga Sumaila? To malam na jinki yana
Muna godiya Malama Sadiya Sumaila.
Amin, amin, amin.
Allah ya sa mu dace.
To mun gode Malama Sadiya, Allah saka. To bari mu ga ke kan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ikon Allah, nan ma ya shigo ne ya fita.
Allah. Ai.
Assalamu alaikum.
Rububi ake.
Rububi ake kuma abin ya ƙi tafiya. Assalamu alaikum. Ikon Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barkan ku da warhaka.
Barka ka dai, muna tare da waga malam? Na'am? Wayyo, ba ma jin ka gaskiya, muryanka ta.
Dan matsa.
Abdulrahman Gwammaja.
To Abdulrahman, yanzu muna jin ka, kana da tambaya ne? Malam na jin ka.
Ana kira ne malam fatan alheri, saka alheri wanda kuke mana da.
Amin.
To muna godiya.
Amin.
Abdulrahman.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Amin.
A gaida mutanen Gwammaja.
Amin, Allah ya jagora.
Amin, amin, malam na jin ka, muna godiya. To mun gode, sai an jima. Yawwa. Yawwa. To kashe wani ya shigo kuma bari mu ga. Salamu alaikum. Muna tare da wa? Muna tare da wa?
Ina tare da Nasiru Muhammad daga nan Hausa. Galadanci
To Malam Nasiru Muhammad, Malam na jin ka, kana da tambaya ne?
Kwarai ma kuwa, ranke daɗe, ya al'amura, ya aiki?
Alhamdulillah, Malam na jin ka.
Wallahi. Ina sauraron shirin nan duk sati, ina jin daɗin sa sosai wallahi.
To alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah.
Muna godiya.
Hello?
Muna tare da kai.
Muna jin ka.
Saurayi ne.
To saurayi ne.
Dan saurayi ne, an taya an sallama ko
Sannan kuma bayanan da malam yayi na fahimci kamar ni muskili ne.
Ai da alama.
Saboda budurwar da kake so ita ma na ɗan ga kamar muskila ce. To nake so malam ya ban shawara cewa tafiyar tamu za ta yi daidai kuwa.
Tafiya ta yi kyau.
To ka ji tafiya.
Tafiya ta yi kyau.
Sakon ne ka ji bayanan da malam zai maka.
Ka nuna isa, ta nuna isa.
Masha Allah.
Yawwa, yawwa.
To ka ji ba?
Kai mai sirri, ita mai sirri.
Shikenan.
Kai mai kishi, ita mai kishi.
Masha Allah.
Eh, ka san ya kamata, ta san ya kamata. Ai shikenan.
Shikenan.
Ai ruwa ta sha shine.
Magana
Zama daram malam.
Zama daram.
Eh, zama. To masha Allah. Bari mu ga wa ke kan layi. Salamu alaikum. To wannan ma an kaɗe ta.
Allah ya samu dace.
Amin. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ikon Allah. Abin sai a hankali.
Ah, dama ai na san za su ta karo.
Yau dai Aha, to bari mu shiga sakonnin nan.
Na'am.
Su ma mu ɗan kula da su.
Na'am.
Assalamu alaikum masu gabatar da wannan shiri mai albarka. Ne wa malam fatan alheri.
Masha Allah.
Malam, gaskiya ni na ga dai ba gwanin soyayya ba ne. Duk bayanan nan da aka yi.
Na'am.
Domin ni ina da saurin zuciya.
Subhanallah.
Da zarar idan na je gurin budurwa na ga tana wani jan ƙanshi, sai ka gani dai gaskiya ba na iya jurewa, ba zan sake komawa ba.
Ayya, ayya.
Wani shawara za ka bani daga Ma'azu Ibrahim?
Wannan ai sai an ma training, sai an ma horo ai.
Ikon Allah.
Ai ba ya za a yi kawai dan ta sha kanshi, ai dole ta sha kanshi.
Masha Allah, mace ce fa.
A mace ce mana.
Malam, mace ce.
Kuma tunda Allah ya sa ma malam har ya gano kansa.
Dole ta ja aji.
To ai yanzu zai ci rabin magani.
Shine magana. Kawai ya samu rabin magani. Kawai dai kana buƙatar ka sanya rayuwar soyayya take.
Allahu akbar.
To gaskiya malam sai ya sai
Ko me hala sai kundi kawai.
Haka ne.
Eh, kana siyan kundi to tambayar ka ta ƙare.
Zai gane.
An gama.
Shikenan ka samu malami.
Kawai ma shikenan.
Allahu akbar.
Ka je ka nemi kundin soyayya wajen Ramsu kawai. An gama.
An gama.
Insha Allah.
Insha Allah. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. Bari mu ga wa ke kan layi. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Ikon Allah. To, salamu alaikum. To, muna tare da wa? Sai kin ɗaga murya. To, Halima Isa Gaya Marmara, Malam na jinki, kina da tambaya ne?
Na'am. Na'am. Wai mai tace? Da ƙarshe?
Da ƙarshe ai sai da ta tsaya da shi ɗin malam.
Ai dole.
Eh,
Ƙarshen ta ma shine.
Shine
Shine gwarzon.
Ka ji an bada labarin nan.
Da ta yi masa kallon hadarin kaji.
Eh, hadarin kaji malam.
Eh, haka yake. In dai aka haɗu da gwani kake bar shi ya buɗe baki.
Allahu akbar.
Eh, in dai ya buɗe baki ai zai sai an saurare shi.
Allahu akbar. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To bar mu ga wa ke kan layi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To muna tare da wa malam na jin ka.
To anti da malam da malama Aisha ta da Umar.
To Umar Ungwaggo, muna jin ka, kana da tambaya ne?
Masha Allah.
To ni shi dai muku fata alkhairi.
To muna godiya Malam Umar.
Malam.
Har yanzu ka ƙi ka shiga daga ciki ko Malam Umar?
Ai ya ƙi ya shiga daga ciki malam.
Sai dai bugo waya ko?
Sai bugo waya.
In ba haka in wannan azumin baka shiga daga ciki ba za mu zo mu kama mu kai ai ma kiɗan goro.
Insha Allah sai mun yi masa kiɗan gauro. Salamu alaikum.
Eh,
Assalamu alaikum.
In ya kasa
Lafiya lau, muna tare da wa? To malam na jin ka.
To alhamdulillah.
Malam dai yana jin ka, yana jin ka.
Malam, kana ji?
Ina ji, ina ji.
Zancen naka ne baya fita sosai wallahi.
Baya fita
Ba a ji, shine na tambaya.
Ba a ji sosai.
Na ce malam yana ji kuwa?
Ai ƙasa ƙasa yake.
Wallahi, ƙasa ƙasa ne.
Kuma ga bayanin mai ma'ana.
Ga bayani mai ma'ana wallahi.
Bari to daga baya ya turo sako ko a ba shi lambar waya.
Ko yau network ne?
Hello?
Malam,
Ya salam.
Ba ma jin ka ne sosai. Wayyo Allah. To bari mu ga wake kan layi, bari in karanta wannan sako. Wannan ya ce salam, fatan alheri a gare ku. Wallahi ni dai gwana ce, amma sai na zama wawulo a gwanar. Domin sai na ga mijina ya dame ni ya shanye.
Yawwa.
Eh, ya fi ni gwanar takar.
To wallahi ki tashi tsaye.
To masha Allah.
Dan so ake mace tafi namiji gwanintan nan.
To.
Ba a so namiji ya fi mace.
To fa.
Allahu akbar.
In kika yadda ya fi ki, to wani lokacin ba za ki iya gwaninta ba.
Masha Allah, masha Allah.
Akwai da ita ma ta faɗa.
Eh, ta faɗa, ta ce ya fi ta.
To ta tashi ta yi aiki.
Eh, masha Allah.
Ta updating, ta daɗa upgrading ɗin kanta, ta updating.
Kar a je a samu akasi ya samo gwana.
Masha Allah.
Gwana in ya haɗu da gwani.
Yawwa.
To kin ga kuma ai Ba magana, ba wanda ake gani a fili.
Ba magana.
Shine magana.
Haka. To malam, muna da tsaraba yau.
Eh, akwai tsaraba.
Eh, don lokacin na hararan mu malam.
insha Allah. To Allah ya samu.
Malam, ga wata mata ɗan yi wani malam ba
Amin.
Sharhi.
sani ba ko kai.
Eh, na ɗan yi bayani kawai abin da ta
To, wai ta ce ita ma anti. Ta Allah ya saka da alkhairi, sai da ta fara jin wannan shirye-shiryen sannan ta gane ita wace ce.
Masha Allah.
Ita hadima ce.
masha Allah.
Eh.
Amma kuma ba ta da wayewa.
Allahu akbar.
Subhanallah.
Dan haka miji ya gama rai, tana tunanin wai da kyar za ta iya kankaro martabarta.
A'a, za ta iya kankarowa.
Saboda ta kalli kamar ajinsa ya tsera na.
Allahu akbar.
Kuma shi ɗan kansa ne, ba wanda yake gaya masa ya isa.
Allahu akbar.
Ta ce ita haka kamar ba a cikin birni ba.
Za mu ba ta lamba.
To.
Training kawai kamata da shawarwari da za a bata. In an ba da lamba ta ɗauka, daga baya sai a bata shawarwarin da suka dace.
Shi kenan. To masha Allah.
Allah ya samu da Tsarabar mu ta yau a gurguje.
Muna godiya. Tsarabar mu ta yau a gurguje malam.
Kan lokaci ya ƙure.
Aha.
Shine mun zo yanayi da ɗan adam yana buƙatar addu'a da yawa.
Addu'a fa malam.
Eh, ma qul ma ya aba bikum laula du'akum, jama'a su malamai suka ce Allah ya ce ina ruwana da ku banda addu'ar da kuke yi.
Haka.
Eh, kuma abubuwa da yawa Allah yana yin su ta cikin addu'a.
Allahu akbar.
To wannan addu'a duk wanda ya lazumce ta, to Allah zai masa albarka a rayuwarsa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ma'ana duk wasu abubuwa na firgicin rayuwa da tsorata da tashin hankali da kunci da tozarci, to insha Allah Allah zaka ga ya janye maka su.
To masha Allah.
Zaka yi rayuwa cikin salama, kuma Allah yana iya yalwata maka ta cikin wannan addu'a.
Allahu akbar. Allah ya sa mu dace.
La ilaha illallahul malikul haqqul mubin.
La ilaha illallah.
La ilaha illallahul malikul haqqul mubin.
Masha Allah. Iya nan malam.
Iya nan.
Allahu akbar.
In Allah ya taimaki mutum kullum yana wuridin ta kafa 100.
Kafa 100 malam.
Eh, ko 100.
Mutum na iya yi ya fi haka?
Eh.
To masha Allah.
Ko 313. Ko kafa 1000.
Masha Allah.
Ko ka ringa yin ta ba adadi.
Masha Allah. Ai ba adadi.
Mubin.
Mubin.
Yawa. Wannan addu'ar a wajen magabata, kin ji abin da ake ce mujarrabun?
To masha Allah. A'a.
Wato abin da an gwada yayi.
Allahu akbar.
Wannan addu'ar a wajen magabata addu'a ce bakan damiya.
To Allah ya sa mu dace.
Duk wanda yake cikin wata damuwa ko kunci ko takura ya lazumce ta ga yadda Allah yake yayi.
To insha Allah, Allah ka warware mana wannan rayuwa da muke ciki.
Ai yanzu ne sai da addu'a.
Sai da addu'a. Saƙon fatan alheri ga ɗimbin masu sauraron mu, musamman Malam Haruna Musa Kwata, darekta na Fulani na gidan rediyo Kano ne maka fatan alheri.
Insha Allah. Amin,
Sai kuma Hajiya Hadiza Yusuf mai takara, ita ma ta ne maka fatan alheri.
Na'am. Masha Allah.
Masu sauraron mu, sai a tara rana ita yau, lokacin baya isan mu, amma sai dai a hankali.
Ya salam. Insha Madalla.
Allah isa mu dace. Allah isa mu dace.
Masha
A tara rana ita yau idan Allah ya kai mu, inda za mu kawo muku wani sabon shirin.
Mai ilmantarwa matsalolin cikin gidan aure da suke hana ayi morewa. Ana faɗa su suke domin a gane kuma a ringa kulawa. Shiri na Ido Ba Mudu Ba, babban shiri mai wayarwa, zamantakewa.